Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Ruhin Jaruntaka na marubuci Umar Muhammad Sangaru, wadda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Kansakali TV. Kada manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. A fusace Sarki Kufuru ya miƙe tsaye, ya yayyage suturar da ke jikinsa, ya rage daga shi sai wani farin bante wanda bai kai ko gwiwa ba. Ya ɗaga kansa sama ya kwarara wani uban ihu wanda ya cika wannan daji gaba ɗaya da amsa kuwa. A daidai wannan lokacin ne Gimbiya Firziya ta fito daga cikin wani loko na cikin wannan gidan. Ko da ta ga yadda Sarki Kufuru yake, sai ta fusata, ta zare takobinta za ta afkawa Sarauniya Rauziya, amma sai Sarki Kufuru ya daka mata tsawa ya ce ta koma da baya. Cikin kallon fushi da harara Firziya ta ja baya tana hararar Rauziya. Sarki Kufuru ya dako wani wawan tsalle ya dira a gaban Sarauniya Rauziya. Kai idan ka ga wannan tsalle da ya yi sai ka cika da tsananin mamaki, saboda akwai tazara mai yawan gaske tsakaninsa da ita. Sarki Kufuru na dira ya shaƙo wuyan Sarauniya Rauziya da hannayensa biyu ya ɗaga ta sama a lokacin da idanunsa suka kaɗa suka yi jajawur. Nan fa sawayen Sarauniya Rauziya suka fara wutsul-wutsul a sama, idanunta suka yi ɓulu-ɓulu suka yi jawur, numfashinta ya fara sarƙewa. Kufuru ya riƙe ta da ƙarfi iyakar iyawarsa, ga dukkan alamu ba shi da burin sakinta sai ya tabbatar da cewa ta mutu, duk da ba hakan ya so ba. Ko da Sarauniya Rauziya ta fuskanci cewa in dai aka ƙara 'yan daƙiƙu a haka tabbas mutuwa za ta yi, sai ta tattaro ƙarfinta gaba ɗaya ta sa ƙafar da guda ta doki 'ya'yan marainan Sarki Kufuru. Take wani irin zogi ya shige shi ta ƙasa, bai san sa'ad da ya jefar da ita ba, ya durƙushe bisa gwiwowinsa yana ɗora hannayensa a ƙasansa. Ita kuma Sarauniya Rauziya sai ta fara shafa wuyanta a hankali tana ƙoƙarin daidaita numfashinta. Gimbiya Firziya na ganin haka ta falfalo da gudu ta zo kan Sarauniya Rauziya ta ɗaga takobinta sama za ta tsire cikin Rauziya. Shaura ƙiris wannan takobi ta caki cikin Sarauniya Rauziya, kawai sai ta mirgina cikin baƙin zafin nama. Takobin Gimbiya Firziya ta nutse a cikin ƙasa. Kafin ta zaro, tuni Sarauniya Rauziya ta miƙe zaune, ta sa hannu guda ta naushe ta a ƙirji. Firziya ta faɗi da baya a wurin da ƙarfin bayanta. Bayanta ya doki ƙasa da ƙarfi. Rauziya ta zaro wannan takobi ta Firziya ta kawo mata mummunan sara a gefen ƙirjinta. Firziya ta kauce da sauri, amma duk da haka sai da takobin ta tsarge rigarta, ta bayyana babu riga a kuma al'aurarta ya bayyana a waje. Lamarin da ya sa ɗan kunya ya rufe ta kenan. Sarauniya Rauziya ta bushe da dariya, ta daka tsalle ta dira a gaban Firziya, ta shaƙo ta da hannu biyu kamar yadda Sarki Kufuru ya shaƙe ta. Nan fa Firziya ta fara wutsul-wutsul, ranta na faman fita. Kwatsam ba zato ba tsammani Rauziya ta ji an doki sawayenta biyu da ƙarfi, saboda ƙarfin dukan sai da ta yi sama ta faɗo ƙasa a can gefe guda. Sarki Kufuru ta gani ya nuna Gimbiya Firziya da hannunsa guda, take waɗansu korayen kaya suka bayyana a jikinta suka rufe tsiraicinta. Ya juyo ya dubi Sarauniya Rauziya wacce ke kwance ƙasa cikin galabaita ya ce, "Duk wanda ya kalli tsiraicin Gimbiya sakamakonsa mutuwa." Yana gama faɗin haka ya nuna Sarauniya Rauziya da hannunsa guda, take wata jar wuta ta yiwo kanta gadan-gadan za ta ƙone ta. Sarauniya Rauziya ta yi murmushi ta tafa hannayenta biyu, wata ƙanƙara mai sanyin gaske ta kewaye ta. Da zarar wannan jar wuta ta Sarki Kufuru ta doki ƙanƙarar, sai ginin wannan kurkuku gaba ɗaya ya girgiza tamkar zai tarwatse. A haka dai har wannan jar wuta ta gama ƙarewa, Sarki Kufuru ya zare ido cikin tsananin mamaki. Wannan jar wuta dai ita ce ƙololuwar abin dogaransa a ɓangaren tsafi, ba ma mutum ɗaya ba, hatta birni guda Sarki Kufuru na iya ƙone shi da wannan jar wuta. Don haka dole ne ya cika da tsananin mamaki idan wannan wuta ta gagara yi wa Sarauniya Rauziya komai. Sarauniya Rauziya ta miƙe tsaye ta karkaɗe ƙurar jikinta, sannan ta yi wani baƙin tsafi, waɗansu ƙwallayen haske guda huɗu baƙaƙe suka faɗo cikin wannan kurkuku. Lamarin da ya sa kurkukun gaba ɗaya ta yi girgiza, tagogi da ƙofofi suka buɗe da ƙarfi.
Ƙura ta gauraye ko'ina, waɗannan baƙaƙen ƙwallaye guda huɗu suka haɗe suka bayar da siffar gunki Barzasa a gaban Sarauniya Rauziya. Nan take ta zube a gaban wannan gunki ta yi sujjada ta tsawon daƙiƙa 10 kacal, sannan ta miƙe. Gunkin ya sake rikiɗewa ya koma waɗannan baƙaƙen ƙwallaye guda huɗu suka shige cikin jikin Sarauniya Rauziya. Nan take ta bayyana a cikin waɗansu irin baƙaƙen tufafi masu sheƙi da walwali. Gashin kanta ya ƙara tsawo da baƙi sosai, wata irin bezar gashi ta bayyana a idonta wanda ya ƙara mata ƙwarjini matuƙa. Sarauniya Rauziya ta nuna Sarki Kufuru da ɗan yatsa guda, nan take gidan kurkukun da ke bayan Sarki Kufuru ya ruguje. Ko da ganin haka sai ta bushe da dariya ta ce, "Ba ni da niyyar amfani da ƙarfin jinin ƙabilata, amma sai da ka kai ni bango, don haka a sauka lafiya." Tana gama faɗin haka ta juya ɗan yatsanta, wata irin guguwa ta kanannaɗe Sarki Kufuru ta yi jifa da shi can ƙololuwar sama har ya ƙule a cikin gajimare. Sarauniya Rauziya ta bushe da dariyar mugunta, ta nuna Gimbiya Firziya da hannu guda ta ce, "Koma gida." Nan take wannan guguwa ta yi jifa da ita can birnin Kufa. Sarauniya Rauziya ta fara tafiya a hankali cikin wannan kurkuku, duk takunta guda ɗaya na haifar da girgiza ta ƙasa wadda take rusa ɗakunan kurkukun. Kafin a jima tuni ta gama rushe kurkukun mutuwa gaba ɗayanta, gaba ɗaya wurin ya zama fili fetal, dukkanin dakarun da ke tsaron wannan kurkuku durƙushewa suka yi a gaban Sarauniya Rauziya suna tuba. Don tamkar abin bauta haka suke kallonta. Babu irin neman da Sarauniya Rauziya ba ta yi wa Marganu ba, amma ba ta gan shi ba. Lamarin da ya fusata ta kenan ta daka wa dakarun da ke tsaron kurkukun tsawa, ina aka ɓoye Yarima Marganu? Sadauki Zayyadu ya rusuna ya ce, "Ya shugabata, a ƙarƙashin ƙasa aka ɓoye shi, kuma Sarki Kufuru ne kaɗai ya san dalasimin da ake karantawa ƙofar gilashin ta buɗe." Sarauniya Rauziya ta yi murmushi ta nuna ƙasar kurkukun da hannunta. A lokacin da ƙasar ta daddare, Yarima Marganu ya bayyana a cikin wani ƙaton gilashi wanda aka rufe da waɗansu dalasimai. Sarauniya Rauziya ta yi ta yi wajen ganin ta fasa wannan ɗaki na gilashi domin ta fiddo Marganu, amma abu ya faskara, domin wannan ɗakin gilashi tsafi ba baya tasiri a kansa, kaifi ko tsini ba sa tasiri a kansa. Rauziya ta dafa ƙofar wannan gilashin da hannunta guda, ta rintse idanunta tana karanto dalasimai a zuci. Wani irin haske ya fara fita daga cikin hannunta yana narka ƙofar wannan gilashi. Tsawon rabin sa'a ta ɗauka tana ƙoƙarin buɗe wannan ƙofa, amma abu ya faskara. Ƙofa ta ƙi narkuwa. Marganu dai na cikin wannan ɗaki sai karkarwa yake, don ya tabbatar da cewa duk tsautsayin da ya sa ya faɗa hannun wannan shaiɗaniya sai dai wani ba shi ba. Ko da Sarauniya Rauziya ta matsa sosai wajen ƙoƙarin buɗe wannan ƙofa, sai wannan guguwa ta sake bayyana a gefenta. Guguwar ta kannaɗe ta, ta ɗaga ta sama ta yi jifa da ita can cikin gajimare kamar yadda aka yi wa Sarki Kufuru. Kai da gani ka san cewa iyaka ta wuce na amfani da wannan kayan tsafi. To jama'a fa a nan muka kawo ƙarshen wannan babi na 21, yanzu za mu shiga babi na 22 mai taken Boka Balwaz. Kafin Aimanul Faris wanda ke goye da Barban ya faɗa cikin wannan korama, tuni ya sume sakamakon ƙarfin iskar da ke kaɗawa. Yana faɗowa cikin wannan korama ya nutse zuwa ƙarƙashinta, igiyar ruwa mai tsananin gudu ta ɗauke shi ta fara tafiya da shi zuwa cikin wani kwararo wanda wannan ruwa ke wucewa ta cikinta. Aimanul Faris dai bai san abin da ke faruwa ba, kuma har a wannan lokaci Barban na goye a bayansa bai faɗi ba. Suna zuwa bakin wannan kwararo suka wuce ta cikinsa suka faɗa cikin asalin wannan ƙatuwar korama wadda cibiya ce ta babban kogin garin. Wani irin ƙatoton kifi mai tsananin girma ya bayyana ya haɗiye Aimanul Faris da Barban gaba ɗaya tamkar wanda ya haɗiye abinci loma biyu. Kifin ya yi nutso zuwa can ƙarƙashin koramar inda ya fi ko'ina zurfi, sannan ya fara wani azababben gudu tamkar harba shi aka yi. Sai da wannan kifi ya yi tafiya ta tsawon sa'a 7 a can ƙarƙashin wannan korama cikin azababben gudu na gaban kwatance, sannan ya ɗago sama. Bisa mamaki sai gashi ya bayyana a tsakiyar wata ƙatuwar teku kusa da wani ƙaramin tsibiri. Wannan ƙaton kifi ya amayar da su Aimanul Faris daga cikin bakinsa suka faɗo kan wannan ƙaramin tsibiri. Kifin ya yi girgiza ya rikiɗe zuwa siffar aljani Ranganu sanye cikin silken yaƙi. Aljani Ranganu ya je kan Aimanul Faris ya fiddo kayayyakin aikin likita ya fara ɗiɗɗinke raunukan da ke kan cikin Aimanul Faris, sannan ya shashafa masa magunguna a kan sauran raunukan nasa.
Ranganu ya watsa wa Barban ruwan sihiri, take Barban ya buɗe idanu cikin tsananin mamaki da kaɗuwa, ko da ya tsinci kansa bisa wannan tsibiri kuma ya arba da aljani Ranganu, sai ya cika da tsananin mamaki. Ya shugabana, ashe dama za ka iya cetonmu, ka bari muke ƙoƙarin rasa rayuwarmu a cikin wannan husumiya, in ji Barban. Aljani Ranganu ya yi murmushi mai cike da iko, ya nuna Aimanul Faris ya ce, wannan ne ya ceci rayuwarka daga hallaka har sau biyu a wannan tafiya, amma ba ni ba. Tabbas ko da yanzu ka ga dalilin da ya sa na ce maka magajin ruhin Samudul Ansari shi ne jarumin da muke jira. Yanzu dai wannan aiki ya kammala, farin lu'u-lu'u ta shigo hannunmu, yi maza ka kira hadiman aljannunka guda uku su ɗauke ka kai da Aimanul Faris su mayar da ku maɓoya, ka yi jinyar Aimanul Faris har ya warke, sannan ku tafi aiki na biyu. Da fatan dai yana baka haɗin kai ba tare da gardamar komai ba. Mai gida Barban ya dubi Aimanul Faris cikin tsananin mamaki da jinjina jarumtakarsa ya ce, 100% ma kuwa, duk abin da na umarce sa da yayi yana yi. Aljani Ranganu ya ce, da kyau, yanzu sai ku koma maɓoya domin jinyarsa. Yana gama faɗin haka ya ɓace. Barban ya shafi kambun da ke hannunsa, take waɗannan aljanu guda uku suka bayyana a gabansa suna masu rusunawa. Barban ya daka musu tsawa ya ce, me yasa sa'ad da na kira ku cikin wannan husumiya ba ku zo ba? Ɗaya daga cikin aljanun ya ce, ba ma da ikon yin gaba da gaba da ƙarfin sihirin tsafin Boka Balwas, shi ya sa ba mu bayyana ba. Don idan muka bayyana, hasken da ke jikin wannan akwati zai ƙona mu gaba ɗaya. Barban ya murmushi ya ce, to ku ɗauke mu ku mayar da mu fadata. Bai gama rufe bakinsa ba waɗannan aljannu suka luluƙa da su cikin gajimare. Lokacin da Jaruma Riya ta ga yadda Aimanul Faris ya raunata, sai hankalinta ya yi mummunan tashi, ta rasa sukuni, ta gagara zaune ko tsaye. A wannan lokaci a kan wani gado aka kwantar da shi kusa da gadon mahaifiyarsa. Dukkansu Jaruma Riya ta ci gaba da kula da lafiyarsu. Bayan ɓacewar su Barban da hadimansa na tsawon daƙiƙu 200 kacal, waɗansu irin fararen aljannu guda uku suka bayyana a kan wannan tsibiri. Dukkaninsu sun kasance manya-manya masu ƙira ta ƙarfi da ban tsoro. Jikinsu yadda ka san dutse haka yake saboda tsananin tauri, idanuwansu jajawur tamkar garwashin wuta. Ɗaya daga cikin aljanun ya dubi ‘yan uwansa ya ce, duk yadda aka yi waɗannan ɓarayi ba su jima da barin wannan wuri ba, amma bincikenmu na tsafi ya tabbatar mana da cewa suna wannan wuri, ya aka yi haka? Wanda ke tsaye a gefensa ya jinjina kai ya ce, duk yadda aka yi wannan kifi da ya haɗiye su ba dabba ba ce. Lallai ina kyautata zaton wani shu'umin aljani ne. Na ƙarshen nasu ya dube su ya ce, to yanzu menene abin yi? Abin yi shi ne, in ji na farkon, mu koma wajen shugaba Darwazu mu sanar da shi abin da ke faruwa. Wataƙila zai san yadda zai yi tunda waɗannan ɓarayi sun bar ƙarƙashin ikonmu tunda sun fice daga cikin ruwa. Bayan kai komo suka amince, suka je suka faɗa wa Sarki Darwazu abin da ya faru. Zaune yake bisa wata hamshaƙiyar karaga ta mulki a tsakiyar wata makekiyar fada wadda aka shafe kusan shekaru 4 ana gina ta. Fadar ta ƙawatu sosai yadda komai iya bayar da labarin mutum bai isa ya wassafa kyawunta ba. Komai ka gani a fadar da zinare aka yi shi, don haka in ban da ɗaukar idanu babu abin da take. Sarki Darwazu na zaune bisa wannan karaga, ya saka doguwar alkyabba baƙa mai beza ta wuya. Fuskarsa na ɗauke da firgici da razana, babu kowa a wannan fada daga shi sai kayan tsafinsa. Wataƙila hakan ya samo asali ne saboda dare ne wannan lokaci. To jama'a, za mu dakata a nan sai kun je mu a cikin shiri na gaba. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a.